Sunana Khadija Rabi'u. To yanzu Rabi'u. Na zo ne akan batutuwan yadda mata suke kwantawa da mazajensu. Idan mace tana so ta tayar da namiji hankali, ki je kusa da shi, shi ma ya ɗan matso kusa da ke, ya shafe ki tun daga gadon bayan ki zuwa ko'ina, ya shashsha miki ko'ina. Ke ma ki sha mishi ko'ina, inda zai ji daɗi ya san ba wata sai ke. Kuma mata, mu dinga lura da tsaftar gabanmu. Wasu matan suna barin gabansu ba sa wankewa. Yanzu an yi wani abu, akwai alimu wanda ake yin tsarki da shi, da ɗan ruwan zafi da kuma almiskin nan na zamani, ga turarurruka nan na tsuguno. Idan muna yin wannan, babu rabo da ƙarni, ko muna fama da infection, ko kuma fitsari muna yin shi mai zafi, don yanzu yawanci mostly muna fama da infection ne a garin nan. Kuma ba kowane wuri ake zuwa ake tsugunawa don a yi fitsari ba inda ake fama da infection. Batun ƙanƙancewan gaban maza, namiji gaban shi yana ƙanƙancewa ne saboda yana kula-kulan mata, ya je ya kula wannan, ya kula wannan, ya ciyo mai infection. Ke kuma matarsa ta gida, ya zo ya shafa miki, gabanki yana wari, yana ƙarni, har ya guje ki, ya daina ma kula ki, ya batun ƙaro aure. Me zai hana mazajen mu su gyara ɗabi'unsu, su dinga amfani da mata masu tsafta da ilimi da tunani, ba kawai ka je ka ɗauko mace kai tsaye ta ce cini babu robar da aka yi ta zamani ba. Tana ɗauke wani cututtuka ne kamar irin na infection ɗin nan, ka gane? Bacin infection ko kuma cututtuka da yawa irin su wannan sanyi, cutar ƙanjamau, HIV, to irin su dai ga su nan dai da dama, cututtuka kala-kala na zamanin nan duk dai ga su nan dai muna fama da su. Saboda haka aka yi roba yanda za a yi a gane yanda aka yi roba, in mutum babu abin da zai same shi, babu wata cuta sai Allah ya tsare. Mu ma mata akwai robar da aka yi mana in mace ba ta so ta ɗauki ciki ko kuma miji ya kawo mata a jikinta. Ba kai tsaye da ka je wurin mutum, "Malam, please, kawai samun shi ba roba." No, ba haka ba ne. Kawai da ka zo zaka tambaye shi roba, in ba shi da shi, kina da shi ki bashi ko don kare lafiyarki. Akan maza masu warin baki, wani baya brush, wani asuwaki yake. Yawanci asuwakin nan baya fitar da baki. Mutum ma ya ɗau brush, in dai a jinin shi ne warin baki, to tabbas sai ya yi shi, ƙa'ida ne. Shi warin baki wani abu ne launi kala-kala. Mutum baya brush, wani kuma ya ce sai asuwaki. A yanzu ma an yi abu na zamani na gargajiya, irin su kanumfarin nan, ka jiƙa shi a jarka, in za ka fita ka kuskura bakinka. Ko kuma idan kana son ka yi mace kiss, ba za ta yadda ba saboda baka brush. Ko ya ka cika yin brush, ya Allah ya cika da kai, ballantana ma baka yi. Batun wanka, an fi son a rayuwa namiji ya zama neat and tidy, yana yin tsafta, wanka, da ya je gaban mace ta yi tsaf-tsaf, ko ina na jikinka za ta iya sha ta shanye maka shi. Ke ma haka, idan kin yi wanka komai normal normal, ba wai namiji yana matsuwa ya ji bashi, ƙarni, kina fitar da ruwa, kina da ƙuraje dai a gabanki dai marasa kyau, ko kina barin gashi a gabanki, dan namiji baya son gashi. Wani namijin ya fi son ya zo ya ga gabanki fes fes da shi, ya sha shaving, shikenan. Ƙarin bayani ku biyo mu a nan gaba.